I,
I,
COP George Alex Mensah,
swear by the Almighty God
swear by the Almighty God
that the evidence I shall give
that the evidence I shall give for this committee
before this committee touching the matter and issue
touching the matter in issue shall be the truth, whole truth, and nothing but the truth.
shall be the truth, the whole truth, and nothing but the So help me God.
So help me God.
Thank you.
Hukumar 'yan sandan ƙasar Ghana ta ɗauki matakin dakatar da wasu manyan jami'an 'yan sanda guda uku. Waɗannan manyan jami'an tsaro su ne COP Alex Mensah da Superintendent George Asare da Superintendent Emmanuel Eric Gyebi. Wannan matakin na zuwa ne a matsayin martani a kan wani sautin faifan da ke yawo a kan kafofin sada zumunta a kan kulla makarkashiyar sauke babban sufeton hukumar 'yan sandar ƙasar Ghana.
I, Superintendent George Lucinda Asare, swear by the Almighty God
Swear by the Almighty God that the evidence I shall give
that the evidence I shall give for this committee
before this committee touching the matter in issue
touching the matter in issue shall be the truth, the whole truth, And nothing but the truth.
shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
So help me God.
A cikin wannan sautin faifan da ke yawo a kan dandalin yanar gizo da ke cewa akwai wata hira da aka nada a tsakanin manyan jami'an 'yan sanda guda uku tare da tsohon shugaban jam'iyyar NPP na yankin Arewa, Chief Bugri Naabu, da ke shirya makarkashiyar sauke babban sufeton hukumar 'yan sanda daga mukaminsa. A cikin wata sanarwa da hukumar 'yan sanda ta fitar a ranar Alhamis da ke cewa hukumar 'yan sanda ta dakatar da Kwamishina Mr. George Alex Mensah da Superintendent Mr. Emmanuel Eric Gyebi da Superintendent George Lysander Asare a kan zancen wani sautin faifan da ake gudanar da bincike a kansa da ke a gaban kwamitin bincike a Majalisar Dokoki. Wannan dakatarwa ya zama wajibi ne domin samun damar ci gaba da gudanar da bincike a kan rawar da suka taka a cikin wannan sautin faifan na kulla makarkashiyar sauke babban sufeton 'yan sanda, kamar yadda dokokin hukumar 'yan sanda ya tanada.
I, Superintendent Emmanuel Eric Gyebi,
Swear by the Almighty God
swear by the Almighty God
that the evidence I shall give
that the evidence I shall give before this committee
before this committee touching the matter in issue
touching the matter in issue shall be the truth, the whole truth, And nothing but the truth.
shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God.
So help me God.
Sai dai an dage zaman wannan kwamitin bincike na Majalisar Dokoki har sai illa masha Allahu domin gano matakin da ya kamata a ɗauka a nan gaba akan warware wannan matsalar. A yayin bayyanar wannan sautin faifan, ya samar da wasu karin bayani akan kulla wannan makarkashiyar.
We've had the benefit of a tape on the assumption that it's authentic. The members of the committee will have to internalize that tape, and it is also transcribed, and look at it. And that will give us the ideas as to what to do. First of all, do we bring all the, I mean, stakeholders together with their lawyers for cross-examination and cross-firing to take place whilst we listen attentively, and later when they finish, then we will have our turn? And then are there matters which should not come into the public domain because of national security implications?
A halin yanzu al'umma suna jiran fitar da sakamakon bayan gudanar da wannan binciken, sabili da wannan zancen ka iya janyo karin matsaloli a fannonin ayyukan tsaro a cikin ƙasar Ghana baki ɗaya. Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Fellow countrymen and women and friends of Ghana, let me start first by wishing you all a happy, healthy, productive, and a prosperous new year. Secondly, I wish to express formally my profound gratitude to His Excellency the President for the opportunity given me to serve the good people of Ghana in his administration over the last 6 years, and for graciously accepting my resignation as Cabinet Minister responsible for Trade and Industry with effect from the 16th of January 2023.
Ɗan takarar neman mukamin shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, Alan Kwadwo Kyerematen. Ɗan takarar neman mukamin shugaban kasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP, Alan Kwadwo Kyerematen, ya janye daga takarar. Ɗan takarar ya ba da wannan sanarwar ce a ranar Talata da ta shige, 5 ga watan Satumban shekarar 2023. Ɗan takarar Alan Kyerematen ya faɗa bayan janyewarsa cewa, lura da yanayin shirya wannan zaɓen, ina tabbatar da cewa na ɗauki wannan matakin janyewa ne daga wannan takarar da ake sa ran shiryawa a ranar 4 ga watan Nuwambar shekarar 2023 a cikin makonni kaɗan da ke zuwa. A nan gaba zan bayyana da rawan da zan taka a siyasar ƙasar Ghana bayan na tattauna da iyalaina da abokan arziki da masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin wannan lamarin. Mr. Kyerematen ne ya zo na uku a zaɓen fitar da gwani karon farko a ranar 26 ga watan Agustan wannan shekara, inda manyan wakilai suka jefa kuri'unsu. Ya ce ya janye ne daga wannan takarar sabili da musgunawa da ake yi wa wakilansa, kuma ya lura cewa an shirya wannan zaɓe ne domin wani ɗan takara ɗaya tilo ya samu nasara akan sauran 'yan takarar. Ya ce yanda ake musgunawa da cin zarafi ga wakilansa kai tsaye ko a fakaice a cibiyoyin jefa kuri'u a cikin yankuna 16 na ƙasar Ghana ba a taba ganin irinta ba a tarihin jam'iyyar NPP mai mulki. Bayan wannan, wakilina a yankin Arewa maso Gabas ya samu rauni a idanuwarsa a sanadiyar kokarinsa na tabbatar da cewa an yi aiki da sharuɗa da kuma ka'idojin da jam'iyya ta shimfiɗa, kamar yadda kwamitin kula da shirya zabubuka na shugaban kasa ta shimfiɗa. Lalle wannan musgunawa za ta zamo wata bakar alama a tarihin zabubbukar fitar da gwani na jam'iyyar NPP a ƙasar Ghana. Ya ce wannan musgunawa da sauran matsala na cin zarafi da ƙulla makarkashiya da suka auku a cibiyoyin jefa kuri'u abin takaici ne kuma abin Allah wadar ne. Ina jaddada burina, in ji Alan Kyerematen, na kare lafiyar masu mini aiki, kuma zan yi ƙoƙarin kare mutuncinsu a kowane lokaci. A wannan madadi, in ji Alan Kyerematen, ina yi wa sauran 'yan takarar fitar da gwani fatan alkhairi a yayin ci gaba da takararsu. Ina son ɗaukan wannan damar na gode wa iyalaina da masu goyon bayana na wannan takarar da ɗaukan wato wannan matakin na janyewa daga wannan takarar na fitar da gwani. Har ila yau, jam'iyyar NPP a cikin wata sanarwa ta tabbatar da samun wasikar Alan Kyerematen na ranar 5 ga watan Satumban shekarar 2023, sai dai sun musanta ikirarin da ke cewa ɗan takarar Alan Kyerematen ya janye daga takarar fitar da gwani. Haka zalika, wannan sanarwa ta ƙara da cewa kwamitin kula da shirya zabubuka da ladabtarwa ya soma gudanar da bincike akan dukan korafin da aka yi na musgunawa da karya dokokin jam'iyyar da suka auku a zaɓen fitar da gwani na ranar 26 ga watan Agustan wannan shekarar. A ɗaya ɓangaren kuma, kwamitin kula da shirya zabubuka na jam'iyyar NPP ya ɗage aikin jera 'yan takara huɗu wanda aka shirya a ranar Laraba 6 ga watan Satumban shekarar 2023. Sai dai babu wani ƙarin bayani akan ɗage aikin jera 'yan takarar. To amma kwamitin kula da shirya zabubuka ya gaya wa 'yan jarida cewa har ila yau 'yan takarar suna da korafin da suke buƙatar a magance musu. A sanda yake jawabi ga 'yan jarida, mai magana a madadin kwamitin shirya zabubuka, Honorable Alexander Afenyo Markin, ya faɗa cewa za a bayyana da ranar shirya zaɓe idan aka kammala tsarin shirya zabubbukar. Sai dai ya shawarci mambobin jam'iyyar da su bi dokokin jam'iyyar da kasancewa masu da'a a cikin shirye-shiryensu na tunkarar babban jam'iyyar adawa ta NDC a cikin babban zaɓe na kasa baki ɗaya a shekarar 2024. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, a birnin Accra, Ghana.
Touching the lives of our hardworking fisherfolks, the suppliers, and the entire fishing industry ecosystem.
Gwamnatin ƙasar Ghana ta kaddamar da na'urorin sayar da mai ga masu sana'ar kamun kifi a garin Elmina da ke a cikin yankin tsakiya. Wannan gagarumar aikin ci gaba da gwamnati ta gabatar na da nufin sauya fasalin ayyukan samar da mai da rabawa masunta masu aikin kamun kifi a ƙasar Ghana, inda ake sa ran inganta ayyukan samar da mai da rabawa masunta zuwa mataki na gaba.
Da ke da nufin inganta da kuma sauya fasalin harkokin masu sana'ar kamun kifi domin bunkasa wannan sana'ar da nufin inganta samar da amfani ga al'umma da kuma gwamnati baki ɗaya. A yayin jawabinsa a gun bikin kaddamar da wannan na'urar sayar da mai ga masunta a garin Elmina, mataimakin shugaban ƙasar Ghana Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia ya fada cewa
The integration of such cutting edge technology promises to put an end to the persistent issue of hoarding, which has cast a shadow on the fishing industry for far too long.
Zancen aikata cin hanci da karɓar rashawa da matsalar baiwa wasu jama'a fifiko a wurin aikin rabawa jama'a mai zai zamo tarihi bayan bikin kaddamar da wannan na'urar sayar da mai. Har ila yau, mataimakin shugaban ƙasar Ghana ya kara da cewa kaddamar da wannan na'urar sayar da mai zai hana wa wasu jama'a samun damar ɓoye mai a fannin harkokin kamun kifi. Sai dai Dr. Bawumia ya kuma tabbatar da cewa fannin aikin kamun kifi wani sashe ne da ke samarwa mafi yawancin al'ummar da ke zaune a yankunar da ke kusa da teku ayyukan yi. Sabili da haka ne gwamnati ta gano buƙatar inganta ayyukan wannan fannin domin amfanin gwamnati da al'ummar ƙasar Ghana.
Suppliers and consumers can partake in a fair and just system. Few projects hold the potential to transform lives and uplift communities as profoundly as the automated premix fuel dispensing system.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
Jama'a masu kallon mu, a halin yanzu muna wato daura da shataletalen nan na Bobine Runabout da ke gundumar Asokore Mampong, gunduma kenan mai mafi yawan al'ummar musulmi a nan jihar Ashanti na ƙasar Ghana. To, za ku ga cewa motoci na wucewa, amma ba kamar yadda suke wucewa a kan manya-manyan hanyoyin tituna da suka sha gyara ba. Dalili shine za ku ga ƙananan ramuka kusan in ce sun ɗabaibaye nan ga baki ɗaya, abin da ke ci gaba da sanya al'umma wa hasatan a cikin wannan matsuguni ko gunduma cikin hali na damuwa matuƙa. Za mu nemi mu tattauna da wasu daga cikin waɗanda suke amfani da wannan hanya, wa hasatan shataletalen nan na Borbine Runabout, mu ji daga gare su koya suka ji da wannan ainihin matsala da suke fuskanta, sa'annan tun wani lokaci ma suke fuskantar wannan matsala ga baki ɗaya. Ku biyo mu.
Sunana Hussein Abubakar. Muna tuka a daidaita zuwa post office, daga post office, daga Pakusu, daga Kenyasi, daga Bobanga muke na muna aiki. To, gaskiya yana nan ga hanyoyinmu duka ya ne. Yaran da ba su contractors masu suke lika muna ramuka ramuka, in ba ka ba hanyar ma da ba ya bi. Don ka duba kowane rana suna kan hanyar suna lilike ramuka, muna ba su kadan kadan. To alhali ga waɗanda za a yi a duba gyara hanyar, ba wanda yake abin ga yake tambaya, yake duba kan wannan.
To, wannan matsala na ramuka da ke kan hanyar titi, shin yana da wani tasiri da yake baku kan wato harkan ku na yau da kullum, hasatan jan adaidaita sahu?
A dole ne, yana da abin ga ya sunan kowane lokaci. Ka ja daidaita yau kwana 2 7, sai dai kana fita don hanyar bai da kyau. In ba karfinka ya kare ba, sai wanga ya yi kaza, wanga ya yi kaza. Kowane sati 2, sati 3 sai ka je fita. To alhali hanyan yana da kyau, wannan duka ba mu face da wannan duka. Kin gane ko? To amma gashi muna ta fafade irin haka nan no.
Me za ku gaya ma gwamnati domin ganin ta zo ta magance muku wannan matsala?
Eh, da ai kamata in aka soma hakan ga aka ganin rami ya soma abin ga, ya kamata yi sauri shi a like ramin. In ba yi sauri an like ba, abin adar ya she ina ta budewa. In ka duba nan gan ma da ya fara kanana ne, amma yau duba yadda ya kai.
Hanyan duka nan duka ya totone. In ka duba, wanda yake san komai duka kan hanya, wanda yake bi hanyan ga duka ya san nan ga duka ya totone. To amma lokacin da ya fara kanana kananan nan aka like, bai zuwa haka nan.
Deɛ mmoa yɛ koraa, yɛhunu amane paa. Da biara yɛyɛ adwuma ne sɛ yɛde sika kɔma fitafoɔ. Yɛbɛtɔ spring atɔ absorber saa nso ɛmmoa yɛn. Nti yɛsrɛ aban no sɛ ɔnyɛ biribi mfa ho mma yɛn, na yɛn nso yɛn ho ntɔ yɛn, na yɛn nso yɛmmɔ ne din.
Hajiya, me za ki faɗi?
Na ce hanyar bai da kyau, a duba a gyara musu saboda Allah da Annabi. Hanyar bai da kyau, suna wahala ƙwarai da sun kana ga su girgirgir to za damu rayuwar mu. A duba a gyara musu saboda Allah.
Masha Allah. Last one, last one. Sister, ya me za ki faɗi game da hanya?
Ɛkwan no deɛ ɛnyɛ koraa o, yɛsrɛ mo a, mommɛyɛ kwan no yie mma yɛn. Yɛyɛ yɛ so ahwe deɛ load ne yɛde abɛfa mu. Yɛbɛfa a yɛntumi mfa ha. Nti yɛsrɛ mo a monyɛ mma yɛn.
To jama'a masu kallon mu, ina da kyakkyawan zaton kun ji bayanai da jama'a ke yi. Amma na tuntubi wakilin wannan unguwa a karamar hukumar Asokore Mampong Municipal Assembly, wato Honorable Salihu. Ana na masa tambaya ko shin akwai wani mataki da suke ɗauka kan wannan al'amari ga baki ɗaya. Honorable Salihu ya bayyana mini cewa ko shakka babu ya tuntubi shugaban gundumar Asokore Mampong Municipal Assembly, wato Honorable Kennedy Kankam, a wani taron da suka yi na ƙara wa juna sani, a inda ya tabbatar masa da cewa ko shakka babu ya ba da ma kwangila na neman an magance wannan matsala na gurbatacciyar hanyar titi da suke fama da shi a wannan matsugunin, kuma yana fatan nan zuwa ba da jimawa ba an magance wannan matsala. To sai dai ba daga wannan unguwa kaɗai ne ake fuskantar matsala na gurbatattun hanyoyi na tituna a nan gundumar Asokore Mampong Municipal Assembly ba. Akwai wata unguwa kamar Asabi, akwai ainihin Pakusu, akwai da dai sauransu, wanda jama'a ke ganin har in gwamnati ta yi ƙoƙari ta magance wannan matsala, za su samu saukin kai da kawowansu ga baki ɗaya. Hamza Adam, Gaskiya TV, daga gundumar Asokore Mampong, Kumasi, Ghana.
Yayin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yake cika kwanaki 100 a kan mulki, 'yan ƙasar na ci gaba da kokawa kan matsanancin tsadar rayuwa da tashin farashin kayayyakin abinci da kuma sufuri, sakamakon janye tallafin man fetur da shugaban ya yi a ranar da ake rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Tuni dai ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma yajin aikin jan kunne na kwanaki 2 tun bayan zanga-zangar da ƙungiyar ta gudanar a kwanakin baya. Wasu da muka zanta da su sun shaida mana irin matsanancin rayuwar da suke fuskanta.
Jama'a suna cikin matsi, kowa ya shiga cikin matsi, ciniki ba a yi, kayan abinci sun yi tsada, transport ya yi tsada, man fetur ya yi tsada. In ma ka je kasuwar, sai ka ga abin da ka samo a transport zai ƙare.
Allah su duba mu talakawa, mu muke kokawa a kansu. Amma ni tunanina su ba sa kokawa a kanmu gaskiya, saboda Allah mu talakawa. Saboda a yanzu muna cikin halin matsi, tunda an wayi gari yanzu gidaje da dama a yanzu tsakani ga Allah ba sa iya girka komai, saboda komai ya yi tsada kuma ba a samun kuɗi. Tsakani ga Allah, kiran da zan yi, shugabanninmu su yi adalci, su dubo ƙas, su duba na ƙasa.
Mun gaji, mun gaji wallahi. A takure muke ciki a rayuwar nan. Yanzu hatta kai garin kwaki da mutum zai samu ya sha, ₦100 ba ta haɗa ma garin kwaki ba. ₦100 yanzu ba ta haɗa ma garin kwaki ka ci ka ƙoshi ba. Ran nan wata mata na gani fa, ƙanzo ta yi ta kankaro a wani gida, aka biyo ta da gudu. A gabana, ni shaida ne, aka biyo ta da gudu, muka ganta ta biyo ta ba 'ya'yanta suna ci. Saboda hali na rayuwa da yake ciki, ya kamata gwamnati gaskiya ta duba mu. Duk wannan abin da muke, mu akan gwamnati muke, kullum akan su muke, amma su in sun tashi sai su tila mana ƙasa a bayan mu, kawai su tura su ware.
Comrade Bello Basi Fagge mai sharhi ne kan al'amuran da suka shafi gwamnati, ya ce matakin yajin aikin da ƙungiyar ƙwadagon ta ɗauka zai iya samar da canji matuƙar sun sa gaskiya da jajircewa.
Ƙungiyar ƙwadago a yanzu tana ita kaɗai ce take da bulaliyar da za ta iya tsala wa gwamnatin tarayya a samu daidaito a cikin wannan abun, idan za ta iya haɗiye kwaɗayinta. Idan za ta iya haɗiye kwaɗayinta na ƙarin albashi, ba magana ƙarin albashi kawai ake ba.
Magana ake ta wannan tsarin da gwamnati ta fito da shi, economy din ba zai ɗauka ba. Wannan tsarin da aka fito da shi daidai yake da yankewa dubunnan 'yan Najeriya hukuncin kisa zuwa waɗansu 'yan shekaru. Don a yanzu ma mutuwa ake, bai da bambanci da yankewa 'yan Najeriya hukuncin kisa. Ka gane ko? To saboda haka ita ƙungiyar kwadago idan za ta tsaya ta yi amfani da wannan damar, ta yi tsayayya iya tsayayya, kuma al'ummar ƙasa su goya mata baya, to ina tabbatar maka dole gwamnati ta dawo baya, ta yi reversing, ta kalli cewa ya za a yi a sassauta wa mutane. Saboda gwamnati ba za ta iya yiwa ba aikin gwamnati. Ita ce take da damar da za ta dakatar da ma'aikatan gwamnati, saboda ma'aikatan gwamnati suna ƙarƙashinta. Babu abin da zai moving a ƙasar. To shawara ita ce ta tsaya ta tsayayya, a tsayar da ƙasar gabaki ɗaya. Komai ya tsaya a cikin ƙasar. In gwamnati ta yarda da gaske take, babu kuɗin da za ta iya gudanar da gwamnati. Mu gani a jikin jami'an gwamnati.
Dr. Abdulnasir Yola malami ne a fannin tattalin arziki da ke Jami'ar Dutsen Jihar Jigawa. Ya ce tuni masana tattalin arziki ke hasashe kan halin matsin da al'umma za su shiga idan gwamnatin tarayya ba ta bi shawarwarin da suke bata ba.
Kamar abin da masana suka ta yin bayani akan cire tallafi yana ga illa musamman ga talakawa 'yan ƙasa, gashi za a iya cewa abin ya bayyana, domin talakawan Najeriya yanzu sun shiga cikin wani hali sosai, yadda farashin kamar sufuri ya tashi fiye da kaso 100 da wani abu, har kusan 200 ma. Kayan abinci sun tashi a kasuwanni, komai ya yi tsada, gidajen haya duka in ka duba yanzu komai ya yi tsada saboda wannan hukunci da gwamnati ta ɗauka. Kamar yadda masana suka yi ta bayani, shi ɗaukan hukuncin ba wai matsala ba ne in har an yi abin da ya kamata. Wannan tsari da gwamnati ta zo da shi ta yi gaggawa, saboda ya kamata a ce ta samar da kyakkyawan tsarin da zai tallafi rayuwar talakawa da 'yan ƙasa kafin a ce ta samar da shi.
Ya kuma ce bin shawarwarin masana tattalin arziki a cikin gwamnati na daga cikin abin da zai kawo gyara kan matsanancin halin da al'umma ke ciki. Anas Ramadan, Gaskiya Plus TV, daga Kano a Najeriya.
Bayan tashin goron zabi da abubuwa suka yi a kowane ɓangare, tsadar kayan abinci na ɗaya daga cikin abin da ya fi ɗagawa 'yan ƙasar Nijar hankali, musamman masara da shinkafa da talakawa suka fi ta'ammali da ita saboda aukinta. Jihar Maraɗi, masarar da ake nomawa ba ta wadatuwa, hakan yasa ake shigowa da ita daga ƙasashe makwabta, Najeriya da Benin. Daga lokacin da ƙasar Nijar ta tsinci kanta a cikin takunkumin ECOWAS ko CEDEAO da aka sanya mata, ya sa aka samu ƙaramcin masara a jihar ta Maraɗi. Ga tsokacin wasu masu iyalai.
Aminu Usman sunana, wanda aka hi sani da Gambo, na limanci nake. Masara na zubaɗa, kuma masaran ma an ce ta yanki babu ita. Da tuwon masara dai gaskiya ya hi abiki da tuwon haci da wani na dawa, ya hisa abiki duka, don haka maka hisan masara. Muna nima ga Allah, muna nima ga gwamnati a tallafa mamu.
Sunana Isu Garba, wanda ake ce Balarabe. Nan muke sayan abinci, kuma ni nan magidanci ne, ina da iyali da dama. Kala muna ɗauko buhuwa na masara mu kawo mu je mu ajiye. Yau an waye gari masarar nan ta ƙare, sai mun zo nan ne mun zo mun auna tiyoyi. To yanzu an waye gari na zo wannan tiyoyin ma da muke abin nan, an ce su ma ta ƙare ƙarƙar, babu ita. Kenan abu ya kai kamari, ya kai ƙangi. Dan Allah dan Annabi muna kiran da shugabannin nan ne su bi hanyar da za a yi a sassabta, a samu sauƙi ga matsalolin da ake samu. Matsaloli sun yi wa ga talaka.
Shin komi masu wannan sana'a ta shigo da masara da kasuwarta za su ce? Alhaji Lawali Lezu shine shugaban 'yan kasuwar masara a kadiran Maraɗi, ya yi bayani.
Tun farko Nigeria tana da matsalar rashin tsaro na manoma. Kuma dama mai yawancin mu, saboda Allah, masarar da muke ci ta Nigeria ce. To kuma an samu matsalar rashin manoma, suna cikin tsanani na rashin tsaro. To kenan abincin da suke yi bai kai adadin wanda suke yi ba can. Yankin Benin tana dan shigo ko sai in ta Nigeria ta yi wuya, sai mu shiga can ɓangaren Burkina muke sauta da Benin. Kuma sai ga kudeta, to kuma an ci an rihe ta. To ga karamcin ta, kuma ga kudeta ta. To kuma mutane nan ba su tanadin ta ba domin Allah, tunda ai kudeta ta zo mutane fargatai. Amma dai ɓangaren masara, gaskiya ni dai na jima ina dan kasuwan nan, amma ban taba ganin tsadan masara ba irin ta bana.
Masu iya magana ke cewa a nema a samu ma arziki ne. Ko me ya kamata gwamnatin soja ta yi don sharewa 'yan ƙasar Nijar kuka kan lamarin tsadar abinci da ma rashin shi? Loli Bube, ɗan ƙungiyar farar hula mai fafutukar yaƙi da tsadar rayuwa, ya yi bayani.
Hukumomi na Nijar na yanzu cikin kokowa ga wanda suke tabi ɗan ma Nijar incinta, za ya yi kyawu a ɗauki mataki na gaugawa Abin da gare mu na sarrafawa ya shahi zinariya ne, ya shahi fetur ne, ya shahi har uranium. Inga akwai ƙasashe wanda an ka sani na duniya wa'anda suna yin masara da yawa. In ka ɗauki ƙasar Brazil, in ka ɗauki wa'ansu ƙasashe da yawa, za a iya ɗauka wannan abun na ma'adani da gare mu, a tura ƙungiya ko in ce wakilai na shugabanni su ta can a yi wani abu da ake ce ma masanya tattalin arziki, ko in ce man fetur da abinci, a yi kai tsaye, ba sai an jira an biyo ta hanyar kuɗi ba, an yi canji, an yi mi, an yi mi, su kuma su baka mu wannan abu, mu zo a ba talaka su samu su ci.
Sai dai a yayin haɗa wannan rahoto mun samu labarin cewa gwamnatin sojan na da ƙudurin saidawa al'umma abinci cikin farashi mai sauƙi kafin cimakar damunar bana ta kai, da rage raɗaɗin rashi da tsadar shi. Mansur Sani, Gaskiya Plus TV, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.